Gaskiya ina jin damuwa sosai wadda sai in ji wani zubin ma ni kama na bar duniya. Saboda yanzu na ɗan ba da tazara ma da tsakanina da iyayena.
Shine aka taka rabin gidanmu aka sai da shi 2,100,000, aka tura masa kuɗin. Ce zai je ya kai sa hannun Ahmad.
Ibrahim Ishaq wani matashi ne da ke da muradin buga ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, sai dai kash, wannan mafarki nasa ya samu tasgaro bayan damfarar iyayensa gidansu ɗaya tilo da suka mallaka a duniya da zummar kai shi Turai. Wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya ya faru ne a birnin Kano da ke arewacin Najeriya bayan da wani matashi mai suna Umar Dodonsu da wannan iyalai ke zarginsa da ɗaiɗaita rayuwarsu. Ya musu alkawarin haɗa su da shahararren ɗan ƙwallon nan Ahmad Musa da samarwa da ɗan nasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai.
Na haɗu da wani Ya ce mun zai mun hanya akan zan tafi, zan je Ethiopia, Ingila, Spain, Saudiya. Ya lissafo dai ƙasa dai kama tara haka. So zai ce a bashi kuɗi 200,000, 300, 400. A haka dai kuɗin wajena suka ƙare. Na koma tambayar mutane, su ma mutanen na ƙure su. Sannan akwai gadon mahaifiyarmu wanda tun tana budurwa wadda aka auro ta da shi, shi ma ta ɗauka ta siyar. Akwai kayan gwanjo da mahaifinmu yake siya, yake siyarwa da asalin su ma ya ɗauka ya ce zai kai gidan marayu. Yauwa, yana zuwa dai kallon bal ita haka ne har ya samu ya shigo jikina da abin da ya ga na fi so.
Wane team ya ce zai kai ka?
Farko ce mun zai kai ni Ethiopia. Bayan mun zauna kwana ɗaya biyu ya ce min ma ga Ingila, ga Spain, ga Germany, Italy. At least dai ya lissafa mun ƙasa tara wacce zai kai ni, amma farko wacce ya shigo jikina da Ethiopia ce zai kai ni.
Yaya kake ji musamman ka ga iyayenka a cikin damuwa sanadiyarka?
Gaskiya ina jin damuwa sosai wadda sai in ji wani zubin ma ni kama na bar duniya. Saboda yanzu na ɗan ba da tazara ma da tsakanina da iyayena, za su zo su ta nema na, abokanai na suna rasa inda nake. Wani zubin ma har ina zuwa filin bal ma zubin kafin mutane muna fara training ƙarfe 4:30, ina iya zuwa filin bal ƙarfe 3 ma da rabi in zauna. Gaskiya in na tuno wannan abun ina jin ba daɗi. Saboda ina zaune sai in ta kuka, in ta kuka.
Ya kake ji?
Don na yi kuka, na yi kuka har na gaji. Sai dai in na yi kukan, na yi kukan ma sai babanmu ya zo ya bani haƙuri ya rarrashe ni ya ce min matakin nasara ne. Kuma in sha Allahu zan ci nasara. Mun rasa abubuwa da dama, hatta yayana yana ginin gida. Haka aka ɗauki daidai inda yake ginawa aka siyar domin ya ce zai ba wa Ahmad Musa, zai sa hannu akan za a ba Ahmad Musa ₦2,900,000 zai sa hannu. To shi ne dai ma yayana ya ji ƙarfin gwiwa sosai da sosai, kuma ya ce mana in dai na bar ƙasar nan to duk wata wahala da muke cikinta mun fita. To shi ne mu aminta dama da muka yi da ya ce mana Ahmad Musa zai sa hannu, daga sawar Ahmad Musa shi kenan biza ta ta fito zan tafi.
Lokacin na ji daɗi kuma na yi farin ciki da na duba da halin da mu muke ciki da ni da ƙanin nawa da iyayenmu, irin rayuwar da muke fama ta faɗi tashin yau da gobe da yadda za mu ci kafin a samu fitar sai ni na samo, shi ya samo, mahaifinmu ya samo.
Zaharuddin Ishaq ɗan uwan Ibrahim ne ya ce ba su da wata hanya face su taimake shi a wannan mafarki nasa. Saboda a baya ya samu irin wannan damarmaki amma rashin kuɗi ya sa sun haƙura, shi ya sa a wannan karo shi da iyayen nasa suka yanke shawarar sadaukar da ɓangaren da yake ginawa domin cikar muradin ɗan uwansa.
Wataran ma har da mahaifiyarmu take da 'yar ƙaramar sana'a a cikin gida ake harhaɗawa a samu a ci abinci. To da aka ce ya samu tim, duk sai muka haɗu muka yi farin ciki, muka yi shewa, muka yi murna. Lokacin da wannan yanayi ya faru, tabbas a gidan nan namu dai kusan kowa ya yi kuka. Mahaifinmu shine kaɗai mutumin da ya ringa rarrashi, yakan ce a yi haƙuri, ita rayuwa dama haka take. Sau tari wanda ka aminta da shi to shine yake yaudarar ka. To mun ji baƙin ciki ta silar haka ma gidanmu inda ɓari na ɗauki ɓari ɗaya nake gini don in samu in rufa kaina asiri, matata ta dawo ta zauna in huta da tashin hankalin da nake ciki da ita ma tayar mata da hankali da iyayenta da ƴan uwan da suke yi. Haka na haƙura aka sayar da wannan gida ₦2,100,000, aka biya la'adar 100,000, aka ɗauki ₦2 miliyan nan aka tura masa. Ashe bawan Allah nan mayaudari ne, ɗan damfara ne, da ya ce mana Ahmad Musa zai je sa hannu. To na yi kuka, na yi baƙi.
Kuma ta yadda wannan al'amura suka yi wa gidan nan har muka cutu ta dalilin kamar shi da ke yana son harkar wasan nan na bal. To ta wannan ya samu ƙofa.
Malam Ishaq Abubakar shine mahaifin Ibrahim, ya shaida mana yadda suka fada wannan mugun hannu saboda yadda suke burin ganin cikan muradin ɗan nasu na zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa a duniya. Shi yasa ya raba gidan nasa da ya mallaka ya sai da rabi.
Ya wadda muka sani ne muke faɗa yanzu, amma daga baya yanzu ana tunanin wasu abubuwan ma ba a gano su.
Kamar me gundarin abin da ya faru?
Yau gundarin abin da ya faru, shi dai ya nuna cewar wannan yaro zai ma hanyar da zai je ba.
Wace ƙasa?
Ƙasa har tara ya ci. Kuma ƙasar nan tara ni wasu ba zan iya lissafa ba, amma dai da su wai Saudiya, Ingila, Spain da sauransu dai ga su nan dai. To ya rinka cewa ga abin da za a bashi. Ya ce wannan a bashi, ya ce wannan kuɗi a bashi.
Nawa za a bashi?
Eh, to yana karɓar, ya karɓi kamar 400,000, 500,000, 100,000 kuɗi a sau da abin da ya samu da hannun yaron sai ya karɓi. To duk abin da ke gidan nan duk ya tattare, hatta 'yan sana'a ta mata da yarinya ta take da alhadu ya karɓe duk ba su. Tukunna ke ga gundarin shi kamar Ibrahim na ɗan harkar ɗan wannan abin nan fiye da ke ne ya share kuɗin duka. Shi ma wansa abin da hannun yake hannunsa ya karɓe duka.
Duka da sunan zai kai shi.
Zai kai shi, eh. To har abin ya yi tsamari ya yi nisa wadda sai da ya zamanto na taɓa gidana.
Kamar yaya?
Gidana ya mazan kyau daga wani guri har ya zamanto abin da ya rage mun bai da yawa cikin gidan da gan shi. Ya karɓi wannan kuɗi da zaran cewar an gama komai, amma zai je cewar Sanusi Lamido zai sa hannu a takarda da mataimakin gwamna da wani shugaba Musa Ahmed. Kawai sai Allah ne san abin da ni nake ciki da damuwa ta da yau.
Yanzu wace iriyar damuwa kake ciki?
Yanzu damuwa ta ne na ɗaya, akwai kuɗaɗe wadda su kansa Ibrahim ya karɓi zan mutane, amma an ɗan rage wasu. Ni kaina na ƙashin kaina wanda ba nasin da ya karɓa ba, 2,800,000 ne na da ya karɓa. Banda na Ibrahim, banda na Dini, banda ita na mai ɗaki.
Nan dai shine ɓangaren da suka rasa, sai dai makwabcinsu da ya siya ya tausaya musu kan halin da suka shiga tare da basu wata dama ta ƙarshe domin sake mallakar gidan nasu. Amma bisa sharaɗin mayar masu da kuɗinsa, wato miliyan 2.5, kuɗin da yanzu ba su da hanyar su.
Ishaq. Shi kuma wannan yaro.
Muradin na wannan matashi na zama ɗan ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai dai ya fara ne tun daga ahalinsa, in ji mahaifiyarsa Habiba Salisu. Sai dai kuma ta ce ta fara shiga zulumi a duk lokacin da ta tuno da irin damfarar da aka musu.
Sai da ƙafafuwa na suka kasa ɗauka na, don sai da na dingi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sannan na samu daidaito, na samu zama. Gaskiya saboda mun shiga ɗimuwa da tashin hankali sakamakon kuɗaɗen ba iya namu ba ne, har kuɗin al'umma muka ringa rarrantowa, saboda har in ya ce ka je ka nemo kuɗi, to fa ji za ka yi in dai baka samu kuɗin nan ba, ba ka rasa zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk inda kuɗi suke za ka ji sai ka je ka samo su. Kuma a lokacin wallahi ko kan in dai kana da kuɗi ka shigo gidan nan ya ce a bi ka a ranto, in dai an je kai ma sai ka ba da kuɗi, saboda daga nan za ka san abin nan gaskiya akwai ma ayar tambaya akan yara. Wallahi.
Da ya ce ku ba shi kuɗi?
Eh, kuma sannan ya zo ya samu dalilin wannan ɗanawa Ibrahim yana harkar bal, kuma mu dama muna son wannan bal ɗin saboda yaron ya ɗan yi yawo a dalilin bal ɗin nan, saboda ya ɗan je state state akan dalilin wannan bal ɗin nan. Ya je Damaturu, ya je Katsina, ya je Zamfara, haka dai ga sunan timatimai ya je, duk ba a dace ba. To ta dalilin haka ya samu ya shiga jikinmu, sai izo ice a kawo masa kuɗi, in muka ce babu, ice ai ko nawa ne a har haɗo a kawo. To haka za mu rikirkice tun muna ba da kuɗaɗen da suke hannun mu har muka ringa zuwa muna karɓo kuɗaɗen mutane muna bashi, har ta kai ta kawo daga ƙarshe yi mana bayani, yi mana amfani da wannan bawan Allah Ahmad Musa. Mu kuma muna jin bayanansa a rediyo, muna jin labaransa, mu mun san Ahmad Musa mutumin kirki ne. To don haka mu ma muka daɗa aminta da wannan. Ya ce to amma abin da za a yi daga shi an gama shi ne sai an ba da naira miliyan 2. To shi ne aka taka rabin gidanmu aka sai da shi 2,100,000, aka tura masa kuɗin.
Wa ce zai ba kuɗin?
Eh?
Wa ya ce zai ba kuɗin?
Ya ce zai je ya kai sa hannun Ahmad Musa shi ne.
Ahmad Musa ɗin ya sa hannu?
Eh.
Ya sa
Ya zo da wani littafi wanda ya ce gashi nan sa hannun Ahmad Musa ne a ciki. Ya zo da littafin. To a nan ne ma aka yi buɗe littafin, ya ce ba a nan za a buɗe ba.
Lokacin da asirinsa ya toni kenan. Kaga hatta jari na da kayan kicin ɗin ƴata budurwa da na fara tarawa, filasai, kuloli, tukunya, dukka sai da na sai da su ta dalilin wannan na bashi kuɗin, duk ya karɓa ya halaka. Hatta gadona wanda tun da aka kawo ni nake da gadon nan, sai da na ɗauke shi da gadon nan da katifa na siyar da shi na bashi kuɗin. Shi kansu babansu ya manta akwai wasu kayan ɗaki na yarinyarsa da ya ajiye su, su ma kansu sai da aka siyar da su da katifa aka bashi kuɗin, duk ya karɓa ya lumar da su. Saboda in dai ya ce kuɗin nan dole sai ka bashi kuɗin nan. Hatta tukwane na sai da na tattara su wallahi na siyar da su, da languna irin na da na iyayenmu duk sai da na haɗa su, da wani ƙaramin ƙaninsu Suleiman, hatta kayan gwangwan ɗinsa sai da aka tattara har da sikelin aka bayar, aka je aka siyar da su, duk aka bashi kuɗi. Ni tun da nake ma ban taɓa jin cuta da zalunci irin ta wannan ɗan ba wallahi. Komai kake siyarwa fa sai ka bar shi. Wanda in ya ga ba zai siyi ba a take zai ce ka ɗauko, saboda gyaɗa mai gishiri ya ga ba wanda zan ɗauke ta in bashi ya sai da ita gaba ɗaya, ice in tattaro ta in bashi ita, aiko gidan marayu ya kai shi kenan. Wannan ɗanawa in dai ya fita ƙasar waje ai kawai mun huta. Haka na ɗauko gyaɗan nan na bashi. Duk dai sana'o'i ƙanana na mata sai da ya raba ni da su. Ya tatike mu, ya tabbatar ba mu da ₦5, sannan tukunna ya ƙyale mu.
Wato ya fahimci ke ma kina da muradin Ibrahim ya samu.
Ƙwarai ma kuwa, ni kaina ina da muradin Ibrahim ya tafi bal.
Yanzu ya kike ji idan kika tuno wannan abu?
Gaskiya idan na kwanta bacci ne baccin farko abin da ya faɗo min, wallahi ba na ƙara yin bacci har garin Allah ya waye. Sai da sadar ina zaune ne da rana ba abin da nake, wani zubin zan dinga gyangyaɗi. Saboda har yanzu in na tuno da zaluncin nan da cutar nan da ya mana. Ga kuɗin adashin ƴata budurwa ita wannan hajiya, har da kuɗin adashin mutane a hannunta duk ya karɓe ya ƙarar da su. Ya kai ɓarna da yawa.
To dama ya kai yaron Turai ne ko ya kai shi wani gurin?
Ina wani Turai, ta ya zai kai shi Abuja ya je yi training. Ina ai Turai din shine sai an gama komai da komai azancinsa zai fitar da shi. Ya zo da wani abu wai ice mana biza ce ta ƙasa 9. Kuma da yake abin da ya ce shi kake aiki da shi, muka kaɗa muka rawa mu buɗe, ya ce kar mu buɗe, duk abin da ya ce shi za mu. Kuma muka ƙi buɗewa. Sai sanadin tonon asirinsa aka buɗe muka ga ma wallet ne. Wanda bai safi ka saka ATM ba ko ka sa ID card a ciki ɗan ƙarami. Muka gani.
Yanzu da wannan yanayi da ya same ki.
Eh.
Shin ko da a ce na gaskiyar ejen ya zo zai ɗau Ibrahim, kina jin ko za ki iya aminta da ma?
Wallahi zan iya aminta. Zan iya aminta saboda ina da muradin yaron ya fita. Ina da wannan muradi. A kullum ina yin addu'a akan haka. Eh, saboda shi wannan ɗa ma nake jin ba iya dukiya iso i ɗauka ba, nake jin har mutum ya so, saboda ya sha ɗaukar shi dini ya fita da shi ya ta yawo da shi, in rasa yanda zai yi da shi cikin dare sai ya dawo da shi. Akwai sanda ya ɗauke shi ina zaune tun farko har sai da aka ce assalatu. Addu'a ma ni in na ɗebo wacce an haɗa da kan waccan ban san irin wanda nake ba, sai da na ji an turo ƙyaure na ji muryarsa, sannan na ajiye wani goron numfashi na ce alhamdulillah sun dawo. Ashe wai a lokacin da safe sai ice masa wai bai so aikin nan ya kawo yau ba. Duk tunaninmu ya tafi, sai da abin tunaninmu ya dawo ya gane ma muka gane wannan maganar abin da ma take nufi.
Me kuke zargi?
A to ya ce bai so aiki ya kawo ba, kaga bai so suka dawo ba, ya so ya ɓatar da shi kenan mana. Mutumin da ya ce maka bai so aiki ya kawo yau ba, ka ɗau mutum kai ta yawo da shi a cikin dare har ka kai shi makabarta, kai ta yawo da shi. A kira ga hukumomi waɗanda abin ya shafa, ga inda wanda yake da dama zai ɗau nauyin wannan ɗanawa ya fitar da shi ƙasar nan, ina alfahari da wannan. Sannan da dukiyoyinmu da ya sarayan mana, ina buƙatar inda wani mai taimako ya taimaka mana, muna da buƙata. Saboda da shi wannan yaro Ibrahim sai ya shiga ɗaki ya rufe ya yi ta kuka, ko kuma ya fita ya tafi filin bal, kafin a fito bal ya zauna a can ya je ya haɗa kansa da gwiwa, nan ma ya ta kuka. Har wani abokinsa ya zo ya same ni ya ce da ni, "Umma," na ce, "Na'am." Ya ce Ibrahim fa yana ƙoƙarin fa ya kashe kansa saboda wannan damuwa da aka jefa shi a ciki.
Salisu Musa Jegus wani ƙwararren mai horaswa ne da ke sharhi kan al'amuran wasanni a Najeriya, ya shaida mana wasu matakai da ya kamata a bi kafin fitar da ɗan ƙwallo waje da kuma kaucewa damfara.
Su dai su suka haife su, baiwa kuma Allah ne yake ba su. Su kuma masu neman baiwan nan daban suke, waɗanda suke neman abin da yaron yake da shi domin su tallata shi, yaron ya samu riba, su ma su samu riba. Saboda haka masu neman ƙwallo, masu neman ɗan ƙwallo su ne suke saka kuɗi akan yaro, ba iyayensa ba.
Idan ka ji an ce a saka kuɗi akan yaro daga wajen iyaye, to ba mutumin gaskiya ba ne ya zo. Amma kamar mage da ɓera ne, kamar mutumin da yake jin yunwa ne ya samu abinci, ko kuma mutumin da yake jin ƙishirwa ya samu ruwa. Haka masanin harkokin wasan ƙwallon ƙafa yake da yaron da ya iya ƙwallon ƙafa. Haka wanda yake business na ƙwallon ƙafa yake da yaron da yake ya iya ƙwallon ƙafa. Iyaye, kamar da na faɗa da farko, suna kuskure wajen sa kuɗi a cikin harkokin yaransu. Baiwar da Allah ya ba su ita ce jarin da yaran suke da shi, ita ce kuma jarin iyayen. Abin shine kuskure iyayen suke yi na shiga hannun ɓata garin da suka fi kowa surutu, ko suka fi kowa cewa su suka iya, ko kuma suka fi kowa zuwa kusa da 'yan wasan. Amma waɗanda suke kamar abin da ake cewa ne, mai yi baya faɗa, sai dai aikinsa ya fitar da shi. Ya kamata iyaye su dinga bibiyar irin waɗanda suke da tasiri a wajen sama wa 'ya'yansu makoma a harkar wasan ƙwallon ƙafa, fiye da waɗanda suke surutun cewa su ne suka iya ko su suke kaza. Da yawa mutanen da suka yi cikin harkokin wasan ƙwallon ƙafa da suka fi kowa suna, ba su ne suke da damar irin wannan damar da ake da ita ba. Waɗanda ba sa magana su suke da damar. Saboda haka iyaye su kula.
Amma kuna cin karo da cewa wasu an cuce su saboda za a fitar da yaran su ƙasashen?
Su suka fi yawa, Shazali. A cikin kaso 100 da suke harkokin irin waɗannan abubuwan, kaso 91 da tara ba su da gaskiya. Kaso 1 ne suke da gaskiya. Su kuma ba sa magana, ba sa surutu, ba su da majalisa, ba sa ƙarya. Aikin da yake gaban su kawai shi suke yi. Saboda haka suke samun nasara. Saɓanin waɗanda surutunsu da zaman majalisa da ƙarya da ni ne na iya su suka fi.
A nahiyar Afirka dai, rahotanni na nuni da cewa Najeriya ce ƙasar da ke da yawan 'yan ƙwallon ƙafa waɗanda ke murza leda a nahiyar Turai da Amurka da kuma Asiya. Baya ga tarin ƙwararrun 'yan ƙwallo a nan gida, amma kuma ba su da hanyar da za su fita waje domin nuna bajintarsu. A ƙarshe dai, bayan ɗaukar tsawon lokaci suna hidimta a ƙwallon ƙafa, rashin kuɗi ko hanyar fita da su waje ke jefa su cikin mawuyacin hali da rashin tabbas, bayan rasa kowace irin sana'a domin dogaro da kai sai bal, wanda hakan ke jefa su hannun 'yan damfara kamar yadda Ibrahim ya tsinci kansa ciki a yanzu.